Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa da abokan arziki, barkanmu da wannan lokacin. A gurguje ba tare da ɓata lokaci ba, ina mai gabatar muku da sabbin canji dangane da yaƙin Isra'ila da Iran. A wasu bayanai da Netanyahu ya yi kenan a yau yau ɗin nan, ya zanta da dukkanin wata ƙungiya da take aikin security a ƙasarsa ta Isra'il. Sannan ta ɓangaren Abu Ubaida, shi ma ya yi wasu bayanai masu jan hankali gurin da yake nuna a ƙarfinsu da kuma ƙarfin ikon da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ba su. Sannan ya yi gwajin wasu makamai wa'anda wa'annan makamai ne masu ƙarfi sosai, kuma makamai ne da duniya gaskiya ba su san ire-irensu ba. Sannan ya yi bayani dangane da asara da kuma wasu abubuwa muhimmai wanda dawowa da su abu ne wanda yake mawuyaci a ita ƙasar ta Isra'ila kenan. Kuma ko ba komai, ku duba yanda 'yar ƙanƙanuwar bindiga take rugurguza motar yaƙi gaba ɗaya. Sannan kada fa ku manta, dukkanin inda aka ce akwai gaskiya, to fa bi'iznillah, ko ba jima ko ba daɗe, za ka ga nasara ta faɗo wannan lokacin. A dukkanin inda kuka ga wannan alama, wasu muhimman abubuwa ne a gurin, kuma da zaran an harba za ku ga shi kenan kawai wannan bindiga ɗin ta yi bombing ɗin wannan mota ta yaƙi ko kuma wani abu muhimmi da ke gurin. A yanzu don Allah ku duba wannan mota, dukkanin jikinta babu wani gunta da ba madarar zallan ƙarfe ba ne, ƙarfe mai ƙarfi, ƙarfen da babu wani ƙarfe a duniya da za a ce yana sama da shi wajen ƙarfi. Amma wannan ƙaramar bindiga an harba masa, bum, shi kenan, ba shi ba kayansa. Gaskiya Allah Subhanahu wa Ta'ala yana ba wa musulman Falasɗin da kuma ainihin musulman Iran nasara a dangane da wannan yaƙe-yaƙe da ake fama da shi a Gabas ta Tsakiya. Shi kuma Netanyahu wato mutum ne wanda har kullum yakan yi wasu abubuwa masu kama da munafurci, ko kuma ma kai tsaye mu ce munafiki ne, yakan iya yin munafurce-munafurce. Kuma ita wannan rayuwa dai, ko yaya ka yi, lokaci ne. Duk ƙarfin mulkinka lokaci ne, duk iya munafurcinka lokaci ne, duk ƙarfin faɗa a jinka lokaci ne. Wa'annan wa'anda kuke ga ana ɓoɓɓoye fuskokinsu, ba a son nuna su, ɓangare ne na Iran, wasu sojojinta da suke mata aiki. Sannan kuma akwai sirrika mabambanta, sannan akwai 'yan leƙen asiri, sannan kuma tana da wasu sojojin a cikin asalin sojojin ita Isra'ila ɗin kenan. Wato ba komai nake so in faɗa mana ba, ita fa rayuwa duk yanda kake ganin ka girma ko kuma yanda kake ɗaukan kanka, to ka jira kuma ka ba wa kanka lokaci, sannan ka ɗauka cewar eh, lallai lokaci ne, kuma babu abin da ba shi da lokaci. Hatta dabbobi da sauran ƙasƙantattun mutane da duniya take masu kallon ƙasƙantattu, su ma fa suna da lokaci. Idan ba ku manta ba, a baya ire-iren wa'annan abubuwan suna faruwa sosai, musamman a yaƙe-yaƙen da ita Isra'ila kenan ta yi ta yi. Kuma wani lokacin sai a ɓoye asalin bayanan gaskiyan, a kawo bayanai na son zuciya, a kawo bayanai na son rai, a dinga wasu maganganu wa'anda suke kama da soki burutsu. Sannan wa'annan maganganun gaskiya ko kaɗan ba su kama hanyar gaskiya ɗin ba. To amma babu damuwa, ai lokaci alƙali, rayuwa yanzu aka fara, zaman duniya makaranta, komai ka yi za a yi maka, ka yi mai kyau Sai ka samu mai kyau, ka aikata mummuna ka samu mummuna. Bisalam. Ku ajiye mana comment ɗinku, sannan ku gaya mana abubuwan da kuke da buƙata. Shi kuma wannan yaƙin akwai ci gabansa, in kuna da buƙata to ku yi bayani sai a kawo maku. Masha Allah, masha Allah, bisalam. ‘Yan uwa da abokan arziki, sai mun haɗu da ku a next, a next, a next. Da Allah ku dinga ajiye mana comment section kuna faɗa mana ra'ayoyinku. Kuma in yau ne zuwanka wannan tasha mai albarka, to ka danna mana subscribe.